Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi da fatan an yi tashin asuba lahiya. Kamar yadda muka ga shugaban hafsan hafsoshin sojin Najeriya, Christopher Musa, yakan bayyana cewa ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso ficewarsu daga cikin ƙungiyar ECOWAS zai kawo wa Najeriya koma baya, zai kawo wa Najeriya taɓarɓarewa da sauran al'amura waɗanda suka shafi Najeriya dai da yake magana. A dukkan lokacin da muka ga irin waɗannan kalamai suna fitowa, domin kalamai ne waɗanda sun sha yinsu a baya, kalamai ne waɗanda tun farko dama mun san menene nufinsu, kuma menene abin da suke so, kuma menene gurinsu. Abin da ya shafi Najeriya, wannan Najeriya ƙasa ce mai ‘yanci, haka Nijar ƙasa ce mai ‘yanci, haka Mali ƙasa ce mai ‘yanci, haka Burkina Faso ƙasa ce mai ‘yanci. Idan ka ɗauki ƙasashen Confederation kin AES, waɗanda su ne suka fice daga cikin ƙungiyar CEDEAO sabida rashin jagorancin wannan ƙungiya, sabida koma baya na shugabanci da kuma rashin iya jagoranci ga shi shugaban wannan ƙungiya ko kuma ga su shugabannin ƙasashen waɗannan ƙungiya da suke jagorancinta. Wannan ya bayyana ƙarara cewa ba su san ma abin da suke yi ba. Wato har shi Christopher Musa da ya fito yana waɗannan kalamai, ya bayyana raunin Najeriya ƙarara a idon duniya, kuma ya bayyana aniyarsu fili cewa su dai kam sun kasa, kuma babu abin da za su iya yi. Don haka suna ganin cewa su fake da faɗar mulkin dimokuraɗiyya, a tunaninsu ƙasashen AES za su saurare su, ko kuma al'ummar da ke cikin ƙasashen AES za su ba su goyon bayan abin da suke so. Wannan sun yi tunani, kuma tunani ne wanda bai da kyau. Ba su san al'ummar ƙasashen Confederation kin AES ba sun riga sun barranta da mulkin dimokuraɗiyya. Sun riga da sun yi hannun riga da mulkin dimokuraɗiyya. Wato kenan a 'yan shekarun da shugabanninmu suka yi suna jagorantar ƙasashenmu na AES, wato idan aka ci gaba da tahiya a haka, Najeriya za ta ƙara samun taɓarɓarewa a ta kowane fanni. Kenan wannan shine ya fito yana magana akan intérêt kin Najeriya. Wato ba intérêt kin ƙasashenmu ba ne yake magana. Christopher Musa, ka yi kaɗan. Ka yi kaɗan. Ka koma wajen shugabanninka na Turai da kuma su waɗannan naku na Najeriya da suke ingizo ka kake waɗannan kalamai. Muka ce ka yi kaɗan. Ku gane cewa a yanzu ƙasashenmu ƙasashe ne tsayayyu waɗanda suke da jajirtaccen shugabanci, waɗanda suke da tsayayyun shugabanni da kuma tsayayyun al'ummar ƙasa da suka tsaya suka yi tsaye suka tabbatar da cewa su a halin yanzu fa ‘yancinsu suke nema, su zama ƙasashe cikakku masu ‘yanci a idon duniya. Kuma wannan kowa ya gani, hakan ya tabbata kuma yana ci gaba da tabbata da izinin Allah. Shugabanninku waɗanda suke mai da kansu baya, suke mai da kansu ƙasƙantattu a idanun shugabannin ƙasashen Turai, Musamman ma wannan yaron na Horanshi, wanda sai abin da ya ce suke yi, sai abin da ya ce suke aikatawa. To kaga mu ƙasashenmu ba mu daga cikin irin wannan tsari, mun hita mun ƙaurace musu. Kuma ina tunani in iya sani ne, Najeriya ba ta yi Niger sanin wace ce Horanshi ba. Najeriya ba ta yi sanin Mali wace ce Horanshi ba. Najeriya ba ta yi sanin Burkina Faso shin wace ce Horanshi ba, domin dukkanin waɗannan ƙasashe sun fita ne daga ƙarƙashin mulkin mallaka na zalunci irin na ƙasar Faransa. Kenan kaga mu da ke cikin waɗannan ƙasashen ba za a iya gaya mu wace ce Horanshi ba. Kenan ku ba ku santa ba, da haka ku je ku yi alaƙar ku da ita. Maganar komawar ƙasashenmu mulkin demokaradiyya, wannan mun barranta da shi kuma mun yi hannun riga da shi. Domin Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki shi mulki ko da na arna ne ko na kafiri ne, wato shi mulki in dai Allah ya ba mutum shi ko na kafiri ne nake gaya maka, wallahi idan dai yana adalci to Allah zai dawwamar da mulkin shi ne Christopher Musa. Kuma mulki ko na musulmi ne, wallahi idan dai yana zalunci Christopher Musa, to Allah zai tarwatsa wannan mulkin, domin shi mulki siffar Allah ce. Kuma ƙasashenmu na AES a shirye muke tsaye tsayin daka domin tunkara dukkanin wata barazana daga ciki ko daga ma waje ne. Wannan a shirye ne ƙasashenmu suke. Kun dai ga aikin da ake yi, a aikace ne muke yi, ba wai a magana ba ne ba ta baki, a'a, a aikace ne muke yi. A shirye ƙasashenmu muke mu kare su domin mu tabbatar da ‘yancinmu, domin mu tabbatar da ‘yancin ƙasashenmu, domin samun makoma mai kyawu ga al'umma, domin samun makoma ta gari ga al'umma. Ba mu yi lalacewar da za mu dinga bari wasu ƙasashe su dinga zauwa suna juyawa suna yin abin da suka ga dama. An yi iya abin da aka yi a lokutan baya, wannan an yi shi ya wuce, wannan an yi shi ya wuce. Amma a halin yanzu abin da muke tunkara gaba, babu shi ko wani shugaba da zai zauwa a mulkin demokaradiyya ya karya inda yake so, ya yi abin da yake so. Babu wannan. Ƙasashenmu za su kama hanya, musamman ƙasarmu ta Nijar da ta zama ƙasar musulmi. Alhamdulillahi, muna yi ma Allah godiya, muna yi muku fatan alkhairi, 'yan uwa 'yan Nijar.